Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ya buƙaci Rarara da ya fice daga Kano saboda kalaman da yake yi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani ɗan siyasa kuma mai fafutukar siyasa Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ya soki fitaccen mawaki siyasa Dauda Kahutu Rarara, yana mai zargin sa da rashin girmama wasu fitattun jagororin jihar Kano da Arewa. A cikin wata sanarwa da ya danganta da shi, Ɗan Bilki ya ikirarin cewa Rarara ba zai iya zuwa jihar Katsina ya yi kalamai da ke cin mutuncin ko ɗan majalisar karamar hukuma ba tare da fuskantar martani ba, amma yana zuwa Kano yana sukar wasu manyan jagorori. Ya ambaci sunayen Rabi'u Musa Kwankwaso, Malam Ibrahim Shekarau, Sarki Muhammad Sanusi na biyu, Sanata Barau Jibrin da sauran jagororin Arewa a matsayin mutane da ya ce Rarara ya riga yi wa kalamai mara daɗi. Bisa haka, Ɗan Bilki ya yi kira ga Rarara da ya bar jihar Kano ya koma jiharsa ta Katsina, yana mai zargin cewa mawakin baya nuna girmamawa ga Kano da al'ummarta. A wani hannu kuma ku ji shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da sabon tsarin karin albashi ga jami'an rundunar sojin Najeriya, inda za a kara musu albashi tsakanin kashi 30 zuwa 80 cikin 100. Sabon tsarin zai fara aiki ne a ranar 1 ga watan Satumban 2026. Bisa ga tsarin da aka amince da shi, manyan hafsin soja daga makamin Brigadier Janar zuwa Janar za su samu karin albashi kashi 30 cikin 100. Hakan kuma jami'ai da ke tsakanin makamin Colonel zuwa Warrant Officer za su amfana da karin albashi kashi 50 cikin 100. A gefe guda kuma, sojoji masu ƙananan makamai daga private zuwa staff sergeant su ne za su fi cin gajiyar sabon tsarin, inda za a kara musu albashi daga kashi 80 cikin 100. Rahotanni sun nuna cewa wannan sauyin jimillan kuɗin da gwamnati ke kashewa kan albashin rundunar sojin Najeriya a shekara zai tashi daga naira biliyan 660 zuwa naira biliyan 924. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.